A yau in Allah ya yarda za mu fara chapter 2, wanda wannan chapter ɗin title ɗinsa shine The Lure and the Dangers of Trading. Wato abin da yake jawo ra'ayoyin mu fara trading da kuma haɗarurrukan da suke ƙunshe a cikin wannan trading ɗin. Wato idan an ce lure, ana magana ne akan abin da zai hilace ka kai wani abu ko kuma ya rinjaye ka, ya jawo ƙarfinka, ya ja ra'ayinka. So kowa akwai dalilin da yake kawo shi trading, amma most of us mun zo ne, ko in ce all of us mun zo ne don mu making kuɗi. Wani ya zama deluded by irin flashy lifestyle da ake nuna a Instagram da abubuwa makamantan haka, which is a bad mindset. Yana zaton cewa trading is a place where you can get all those things. So it's good idan mutum zai fara da trading ya tsarkake niyyar shi, ya kasance cewa ya sa a ranshi ba wani waje bane da zai zo ya zama millionaire a 'yan kwanaki kaɗan.